Da ƙudurar Allah, insha Allah, bi haulillahi wa quwwatihi, sai mun kawo ƙarshen wannan zaluncin na gwamnati in Allah ya yarda. Wannan ba muna faɗa a ban dariya bane, muna faɗa da gaske. Duk abin da za mu yi, za mu yi, sai mun kawo ƙarshen ta in Allah ya yarda. Saboda zaluncin yayi yawa. Kakkai mutuwar da ka mutu ana karyo kwana kuka haɗu da wani, ce kai wani albishirinka, ka ce gore cewa ne ya mutu. Yanzu mutuwar ka ta zama albishiri, to ta zama musiba kenan. Ka ga baka rayuwa mai daɗi ba, ka yi rayuwar cizguna wa mutane, ka yi rayuwar bakanta wa mutane. Wallahi da yawa daga cikin shugabannin da suke shugabancin al'umma a yanzu, da yawa in suka yi mutuwa, wallahi al'umma farin ciki za su yi, da yawansu, musamman shugabannin ƙasashe. Domin akwai gwamnonin da da yawa suke abubuwan alhairi. Ko mun yi magana akan cewa muna ƙoƙari kuma muna kai wannan, kuma ba labari muke bayarwa ba akan wannan zalunci da gwamnati take yi. Gwamnatin kuma ta jam'iyyar APC daga 2015, 2019, 2023, har yanzu su ne ko? Muna ƙoƙarin in Allah ya da ikon Allah, ba da ƙarfinmu ba, da dabarar Allah, ba da dabarar mu ba, da ƙudurar Allah, insha Allah, bi haulillahi wa quwwatihi, sai mun kawo ƙarshen wannan zaluncin na gwamnati in Allah ya yarda. Wannan ba muna faɗa a ban dariya bane, muna faɗa da gaske. Duk abin da za mu yi, za mu yi, sai mun kawo ƙarshen ta in Allah ya yarda. Saboda zaluncin yayi yawa. Mu Najeriya wallahi ba matalauta bane. Wallahi Najeriya ba matalauciyar ƙasa bace. Afirka ma generally ba matalauta bane, an talautar da mu ne, amma ba matalauta bane. Duk wanda ka gani talaka, to an tsoma shi ne a talaucin da gangan. An gane Hausa? To amma a ciki zaka samu gwamnonin da ko da suna APC, sai ka samu kuma suna kamanta abin da ya kamata. Bari in tsallaka na je garin ku, Malam Muhammadu. Shekaran jiya a rahoton BBC, wannan kadai ya isa abin kunya ga shugaban ƙasa, amma in yana da kunyar. Kuma ya isa abin kunya ga waɗanda suke tare da shugaban ƙasa, amma in suna da kunyar. Gwamnan jihar Borno ya ce duk waɗanda suke ƙauyuka ba zai iya ba da tallafin mai ga duk jihar Borno ba, amma duk waɗanda suke yankin da aka tasa ko suke yankin ƙauyuka ko suke sansanin 'yan gudun hijira, zai ringa siyar musu mai akan ₦600, ya ba da tallafin ₦400. Gwamna fa, tsakani da Allah, gwamnan Borno. Kaga dai na ɗaya, jihar Borno a samun kuɗi ba ita bace ta ɗaya ba, ta biyu ba, ba ta uku ba. Akwai Lagos, akwai Kano, akwai Rivers, akwai Bayelsa, duk suna gabanta, amma su sun kasa. Amma shi saboda kishin al'ummarsa da tausaya ma al'ummar shi, ya ce daga bana duk man da za a siyar ma da ƙauyuka da yankin karkara, zai ba da tallafin ₦400 a kowace lita ɗaya. Saboda Allah, ka aje ƙiyayya kan baka san Babagana Zulum, wannan ruwanka. Ni ba ruwana, ban san shi ba, bai san ni ba. A ido dai kila mun san juna, amma ba mu da wata hulɗa da shi. Amma magana ce ta gaskiya. Shin wannan abu da ya saboda Allah, malama, da abin alheri ne ko ba na alheri ba? Abin ai ba mushi ne. Amma mutane da yawa ba sa son a faɗi gaskiya. To wanda manzan Allah, wanda yake son ya rayuwa irin ta annabi, ya yi mutuwa irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana mutuwar da za ta zamanto ta juyayi, ta takaicin ba an rabu da wani. Falyuwali aliyan min ba'di. To ye mubaya'a ga Sayyidina Ali bayana. To bari mu dawo. Mubaya'a ga Sayyidina Ali bayana, walyuwali waliyahu, kuma yayi biyayya ga wanda ya bi Sayyidina Ali a bayana. Wanda Sayyidina Ali ya ce a bi shi, kai ma ka bi shi. Wal yaktadi bil a'immati min ba'di, ya koyi da limamai waɗanda suka zo a bayana. Haka ne? Fa innahum, domin su itirati, zuri'ata ne ko jini na ne. To bari mu tsaya a nan mu yi bayani.